Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Daɗi, kashi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Tun daga parking lot nake ƙwalla mata kira har cikin gida. Da ƙarfi na hankaɗa ƙofar na shiga, tana kwance ta ƙanƙame filo tana shan love. A tsorace ta miƙe zaune tana maida gashin kanta da ya wargaje saboda kwanciya. "Nadia, why are you banging the door like that? Are you mad?" Dafa kaina na yi na koma na jingina a jikin ƙofa ina lalubo bidiyo ɗin da na ma Ya Hashim. "Come and see. Come now." Ƙur ta mun da ido, ba ta da niyyar miƙewa. "Come on, ki zo ki gani mana." "Hello," ta ɗan kira attention ɗina. Ɗagowa na yi na kalle ta. "Who's your senior sister? Who age you?" Turo baki na yi da har na yi zuciya zan tafi. Ganin interest ɗina ne ya sa na dawo na bi ta kan gado na miƙa mata. "Watch your naked evil." A tsorace ta karɓa, sai dai wani ƙara ta fashe da shi. Da sauri na rufe mata baki da hannuna. Malamin su Mommy is around. She may definitely need to dig the truth. To, shawara ya rage naki. Me kika gani, za ki fasa aurensa ne ko za ki auri mayaudari ɗan iska mai runguma mata a titi? Kwantawa ta yi a kan filo, wasu kyawawan hawaye suna layi a kuncinta. "Dole zan fasa auren Hashim. Na gode, ƙanwata." Rungume ta na yi da kyau na ba ta amsa na wuce bedroom. Ina bouncing kamar wacce ta yi abin arziki. 32 hours later. Muna zaune a ɗakin mu. Ni ina game a laptop ɗina, Anty Nusaiba tana chatting a wayarta. Fuskarta a murtuƙe. Hashim ya kira wayarta ya fi sau ba adadi, ta ƙi ɗagawa. A hankali Mommy ta turo ƙofar ɗakin da sallamarta, sai dai ba wanda ya amsa ta. Kewayowa gefen bed ɗin ta yi daidai an sake kiran wayarta. Direct Anty Nusaiba ta nufa ta miƙa ma wayar. "Amshi, Hashim ya ce yana kiran wayarki ba ki ɗagawa." Da muryarta a dashe kamar wacce ta yi kuka ta ce, "Okay Mom, ki je, zan kira shi da wayana." "Oh no, pick up." A hankali ta ɗauki wayar, ba ta yi magana ba na ɗan lokaci, sai da ya ce "Salamu alaikum" kafin ta ce "Hello." Ta ɓangaren Hashim ya zarce da cewa, "Sweetheart, how are you? I've been wondering what happened to my blossom." Da sauri ta katse sa da "Oh sorry, I will call you later." Kafin ya yi wani magana ta datse kiran ta miƙa wa Mommy wayan. Karɓa ta yi tana jujjuyawa tana saka abubuwa a ranta. "Me ke damun ki?" A taƙaice ta amsa da "Ba komai." "Okay, me ya hana ki magana da Hashim?" "Haba Mommy, ki ƙyale ta mana, maybe she's not in the mood ta yi magana ne." Na karɓi maganar da sauri ina wani tattara riga. Yi mun shiru, da ke nake magana eh, ko ke ce mouthpiece ɗinta? Danna wayar na na yi na nuna mata wayana. "To, kalli nan." Wani shock ta yi amma da sauri ta yi maintaining kanta. "Oh really? Nusaiba, zo mu je," ta faɗa tana kamo hannunta. "Mommy, go where now? Ku yi maganar a nan mana." Kallo na ta yi ta bankaɗa min harara. "Ke ce big informant, ban so ki ji. Na gaji da raba ta da masoyanta da kike yi. Wannan ba za ki yi nasara ba." Shiru ta yi saboda Daddy da ya turo ƙofar. "Oho, haɗe min kai za ku yi, so kuke ku nuna min ni ne kaɗai namiji a gidan nan? Zan ƙaro wata, gaskiya zan ƙaro mai taya ni hira." Duk da Mommy ta san wasa yake yi, bai hana ta tankawa ba. "Come on. Daga na zo ganin lafiyarsu, kawai ma dai mu je." Ta tasa ƙeyarsa suka fice. Ni kam dariya ne na saki abuna rai fes, ita kuwa Anty Nusaiba taɓa fuska ta yi ta juya ta kwanta. Ta rarumo wayarta a hankali ta miƙe tsaye. Ina nanata mata, "Kar ki yarda ki ɗauki wayarsa, kin ji? You guys should break up." Muna zaune a dining muna lunch, mu uku ne, still kiran wayar Anty Nusaiba ya dame mu. Duk dauriyar Mommy sai da ta magantu. "Haba, pick up na." Na saka fork ina ƙoƙarin gatsiran kaza kenan na yi saurin cewa, "Mommy, it's Ya Hashim fa." "Anty, kar ki ɗauka." Mazurai Mommy ta mun kana ta sanyaya muryarta, "Nusaiba, ɗauki wayar mana." A zafafe na cusa nama a bakina na soma magana yagau-yagau. "Yauwa, ɗauka ki ce masa you lock the relationship with him. Ya aiko a amsa masa kayan baikonsa." Harara Mommy ta kwasa mun. "Nadiya, ina so in ga young man ɗin da zaki auren. Ina so in ga young man ɗin da zai zo aurenki." Kaɓa baki na yi na magantu ciki-ciki, ai ko ba rana bare wata. "Me kika ce?" Da ƙarfi na yi magana ina ɗan bubbuga kai. "A ban ce komai ba." Kallon banza ta yi min. "Oho, ba komai." Gyaɗa mata kai na yi. "Gwara ya zama ba komai," ta faɗa ranta a ɗan ɓace saboda ta ji zafin mugun alƙaba'in da nake wa kaina. "Mommy, sorry, it's a joke." Gwara ya zama ba'an Nadiya. Daidai nan ya sake kiran wayar. Oya, ɗauka.
In ga gari. Dakan dining table ɗin na yi a zafafe na ce, "Yauwa, ɗauka ki faɗa masa ba za ki iya ba kuma wedding is cancelled. Ba ki iyawa kawai, period. Kina ji na? Ba zan ce miki lallai ki aure sa dole ba. Kawai abin da nake so shine ki ɗauki wayarsa ki faɗa masa me ya faru, let him confess. In kina son sa, then you move. In ba ki son sa, daga nan mu manya sai mu shigo maganar." Mommy, idan har yana son ta ba zai je yana rungumar wata akan titi ba har da cewa wai ba shi da masoyiya. Aush Nadiya, je ki ɗauko min wayata a bedroom. Zaro ido na yi, "Mommy," na ja sunanta kamar zan kuka. "Nadiya, you heard me, so go," ta faɗa cikin tsawa-tsawa. Tashi na yi na tura kujeran baya na fara stepping zuwa ɗakinta da sauri saboda in dawo kafin ya kira. "Okay my love, me kika yanke a ranki?" Mommy, zan ɗauka wayarsa kamar yadda kika ce, sai dai abin da nake so ki gane shine ba zan faɗa masa maganar nan ba, saboda ko da na gaya masa dole kare kansa zai yi ya kuma ce min sorry. To idan haka ne, why not in yafe masa kafin ya zama jacks da musanyen yawu? Tunda dole za a dawo one cycle ne. Kenan you truly forgive him or? Gaskiya Mommy, ban da option ɗin da ya wuce hakan ne shi yasa. Ina son ki da haƙurinki, unlike your sister. A hankali ta ɗauki wayar ta miƙa ma Nusaiba. "Okay, talk to him kamar koyaushe, don't let evil to break this good." "Mommy, ban ga wayanki ba," na faɗa da ƙarfi tun kafin in ƙaraso. Da sauri na dawo na zauna. "Okay, go and check my car." Kwaɓa-kwaɓa na yi kamar zan yi kuka. "A'a Mommy, ta ya za ki bar wayarki a cikin mota? Nadiya, wuce na ce." Ɗiɗɗirƙe ƙafa na shiga yi, haka dole na fita har na kulle ƙofa na buɗe na leƙo da kaina. "Kar ki ɗauki wayar nan fa anty." Tsaki suka ja suka ci gaba da shirya maganarsu irin na masu hankali. Ina kira ina shigowa, a hankali sai bata ɗauki wayar za ta shafa screen ɗin na ƙwalla ihu wanda ya tsorata su duka. "Anty, no, za ki yi kuskure, I'm warning you." Dafa kai Mommy ta yi. "Nadiya, what again? Ina wayar nawa yake?" "Mommy, makullin motar na zo amsa." Ɗauka ta yi ta miƙa mun, kawai sai ga ƙwalla a kuncina. Mu na gaji, ƙafa na zafi. Wallahi aike na kuke kuna min wayo kuma na gane. Oh, haka ne? To tunda har tunaninki ya baki haka, ai masha Allah, ko banza mun samu ci gaba. Wuce ki bani waje. Sannan ta juyo ta kalli Nusaiba a karo na barkatai musamman. "Nusaiba, bari in baki wani hint da baki sani ba. 99.9% na maza are cheat. Let's say budurwansa ne. So what is your business tunda ke ya zaɓa out of those girls? Ya zaɓe ki a matsayin abokiyar rayuwarsa duk da kyawunsa, dukiyarsa and his prestige. Let this be enough to you, darling. Ki yi haƙuri please, ni mamanki na baki haƙuri don Allah." "No ma, I will. Ki bar bani haƙuri, I will." Da sauri ta ɗauki wayar. "Hello babe, what's wrong?" "Sorry, wayata na jefa lungu sai yanzu na gani." Sassanyar ajiyar numfashi yayi. "Oh, har kin tayar min da hankali kwana da wuni, na ji ba daɗi. Gani ina jirgi on my way to China. Da kin ganni a gidanku sai dai I don't wanna miss the flight, babe. Anya kin damu da ni kuwa? Anya kina kewana? I'm missing you, love. Kawai dai ina tare da mama yanzu. We'll talk later." "Shikenan, ni ma yanzu za mu tashi, za mu yi chat, okay?" "Yes, safe trip, darling." "Okay, thanks." Ya kashe wayar, a hankali ya kwanta a bayan seat ɗin jirgin yana manne da wayarsa a ƙirjinsa. A hankali wani sanyi ke shigarsa. Nan da nan ya ji wasai ya ɗauke masa damuwarsa. Sanarwa kowa ya saka belt ɗin jirgin, a shiga jirgin, a shirya jirgi za ta tashi, shi ya dawo da tunaninsa. Da sauri ya miƙe a inda yake saboda yana wajen 'yan regular passengers ne, shi kuma late ya zo airport ɗin, bai booking ba, don haka na 'yan VIPs ya biya wanda ya fi tsada, ya fi secure kuma. A natse ya ɗauki jakar bayansa ya goya a shige can. Tsayawa ya yi yana kallon nature ɗin wajen. Governor ne da muƙarrabansa, sai wani calm guy cikin tracksuit da tuntumammen canvas. Ji ya yi ya fi masa sauƙi ya zauna kusa da saurayi kamar shi ba cikin wanda za su dame sa da hayaniyar siyasa ba. "Hey, assalamu alaikum." Fuskarsa a haɗe ya miƙa masa hannu suka yi shaking. "I'm Hisham, entrepreneur ne ni. And you?" Haushi ya ji ya bashi, bai son maza masu saurin sabo. "I'm Adams," ya faɗa a taƙaice ya gyara zaman Bluetooth nasa yana ba da umarni kamar wani boss. Daga wannan ranar Mommy suka ƙulle da Anty Nusaiba, suka ware ni Nusaiba. Ban san wane munafurcin suka kitsa ba, shine aka zuga babana ya samar min nursing, aka wurgo ni wannan baƙar hostel ɗin mai mutane iri daban-daban masu mabambantan tarbiyya. Na yi kuka, na yi takaici saboda ni babana ya min alƙawari in na gama secondary zai fita da ni ƙasar waje karatu kamar dai Anty Nusaiba. Wai gashi an kawo ni nursing a Naija bayan kurin da na gama yi wa ƙawayena ni zan je in Karanta architecture ne a UK. Back to the frame of the story. Jama'a, a yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Gidan Daɗi.